Saboda su farare ne ana ganin kamar ko fatar su batta da ƙwari, kawai saboda mu duhun mu ne yasa ba za a gane daga rana ta taɓa su sai su ɗan yi ja.
Kurin sai na ga ɗaya ya fara dalla mun mari. To kafin na ankara kurin sai na ga wani ya ɗauko makami ya kawo mun suka, sai na kauce.
Kawai kansa tsaye ya shigo ba sallama ma. Ta ce ya aka yi? Sai ya ce bara na shigo ne. Ta ce bara kuma ba sallama?
To yana cikin exception ɗin waɗancan ƙa'idoji na tafiya wancan yajin aiki.
Tsakuran kaɗan daga cikin abubuwan da kunnuwanku za su jiyo muku kenan, sannan kuma sai sallama a gare ku masu sauraronmu, ta assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ya aka ji da ‘yan kunji-kunjin wannan zamani, to Allah, don sutura da amincin shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kai mana sutura da'ima. Ka amintar da mu daga sharrin maƙiyanmu baki ɗaya. Aliyu Wali ne, a yau nake riƙe da akalar shirin na
Baba Suda, Sarkin Labari.
Mu faro shirin da waiwaye zuwa na ranar Laraba domin na saka karanto muku wasu daga cikin ra'ayoyin da kuka aiko mana a rubuce masu sauraro dangane da jigon rahotannin ranar wanda ya kalli batun zargin rasuwar wani ɗalibi da ake kyautata zaton dukan da malamar makarantarsu ta yi masa ne ya sa ya bar duniya.
Za mu fara da saƙon Ibrahim Burga Gunduwawa. Ya salam, mai dokar bacci ta bige da gyangyaɗi. Ke duniya ina za ki da mu irin wannan rashin imani haka? Saƙo daga Musa Abubakar. Shi kuwa saƙon Kabiru Muhammad cewa yake, haba malaman makaranta, don Allah a ringa kai zuciya nesa. Allah sarki ɗalibi, Allah ya ji kanka. Saƙo daga Isiya Shafi'u Bacirawa. Ya salam, gaskiya kin ci amanar iyayen yaron. Saƙo daga Kamal Nasara Dukawa. Ya kamata hukuma ta hukunta wannan malamar in an same ta da laifi. Sako daga Jamila Sabi'u. To a nan za mu dakata, ni dai sunana Salma Hamisu Musa, a don haka wali gare ka.
To ala kyauta, za mu leƙa ɗakin labarai, mu karɓe shi a taƙaice daga bakin Aisha Shehu Kabara, tunda dai haka al'adar shirin ta sunanta mana.
Ƙaramar hukumar Fagge a nan Kano ta rufe makarantar Asalam da ke unguwar Kwaciri. Hakan ya biyo bayan zargin wata malamar makarantar da ta yi ajalin wani ƙaramin yaro ɗan aji biyu a jiya Talata. Kwamitin garan bawul da ƙudurin tsarin mulkin ƙasar nan ƙarƙashin jagorancin wakilin Tudun Wada da Doguwa, Alhassan Doguwa, sun kai ziyara ga gwamnatin Kano. A nan kuma ƙungiyoyin fararen hula da ke ƙoƙarin haɓaka ci gaba a tsakanin al'umma sun ce nan ba da jimawa ba za ta fara gudanar da gangamin wayar da kai ga masu zaɓe a nan Kano. Rukunin ƙungiyoyin dai sun bayyana hakan ne a yayin wani taron tattaunawa na kwana guda da suka shirya kan batun rumfunan zaɓe da ƙungiyoyin suka gudanar haɗin gwiwa da jam'iyyun siyasa da kuma ma'aikatar yaɗa labarai. Daga ɗakin labarai, Aisha Shehu Kabara.
An gaida Kabara. Yanzu kam za mu tafi kai tsaye zuwa ga jigon rahotannin shirin na wannan rana, wanda zai kalli mahimmancin zaman lafiya. Zaman lafiya wani al'amari ne mai mahimmanci ga kowane mutum da kuma dukkan halittun Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Zaman lafiya kenan abu ne da kowane mutum ko halitta ke buƙata. Magana zaman lafiya ta zama lamari da dukkaninmu za mu rungume shi, kuma muna sane da cewa dole ne kowa ya kawo nasa ko nata gudunmuwar domin a samu cikakken zaman lafiya. Haka dai, zaman lafiya na tabbata ne in kowa ya bi umarnin tsarin gaskiya da doka, sai dai kuma a iya cewa kowane ɓangare idan ka taɓa sai ka ji su da nasu lamarorin da ke ci musu tuwo a ƙwarya. Magana dai ta gaskiya a nan Kano, musamman ƙwaryar birni, babu abin da ke uzzara wa zuciyoyin al'umma sai batun faɗace-faɗacen daba da ƙwacen wayoyin mutane. Lamarin da suke ganin kamar jami'an tsaro sun yi sako-sako wajen ɗaukar mataki tare da ladabtar da marasa ta idan. Ko da yake dai a iya cewa jami'an tsaron a yanzu sun fara farga haɗi da zabura don ganin an saita sahun masu baƙar ta'adar. Idan za ku iya tunawa masu sauraro, a makon da ya gabata mun zo muku da labarin yadda wasu fusatattun matasa da kai tsaye a iya kiransu da ‘yan daba, suka shiga wani masallaci a ƙofar Na'isa lokacin da ake tsaka da sallar asuba, suka tare duk wasu ƙofofi tare da felle makaman ban tsoro, suna karɓe wa masallata wayoyinsu, lamarin da ta kai ga idan an hana su ko rashin samun masallatan da wayoyi suke sallamarsu da muggan sara. To bara mai tariyar baya.
Ban da waya sai da suka ƙwacen carbina da wulata, muka dinga ihuwa, Allah ya sa dai muka sha a haka.
Dama in baka da waya ko cocilan to kawo hularka, inda duma ka mai kyau ce ita ma kata. Wasu suka toshe ƙofa, wasu wajen su takwas suka shiga ciki.
To bayan fitar wannan lamari ne, sai wasu daga cikin ‘yan kwamitin wasu masallatai suka zabura, tare da cin layar wallahi ire-iren waɗannan matasa ba su isa ba, kuma sun ɗaura ɗamara na cewa daga yanzu a masallatansu sai inda ƙarfinsu ya ƙare wajen maganin ire-iren waɗannan ɓata gari.
In dai muka ji motsi a wani kusa, motsa mu kai tallafi. Mutane lokacin sallar asuba ina tunanin ba lokaci ne da za a yi amfani da waya ba. Tunda akwai matsaloli irin wannan, bai kamata mutum ya ɗauko waya, musamman smartphone da su ne suka tsole wa ɓarayin nan ido ba. Sai mutum ya bar su a gida. In ma buƙatar haske ne, ka ɗauko tocila ka taho.
Su ma kwamitin wani masallaci a Tukuntawa sun ja tasu ɗamarar.
Matakin da mu ɗauka bai wuce mu miƙa shi gun hukuma ba, ita kuma hukuma ta sanya za ta yi da shi. Iyaye su daina hana a kai shi gun hukuma, su zo su banga banga sai su karɓe shi, su bar shi a gun hukuma domin a hukunta shi. Ta iya yiwa wannan hukunci ya zama to darasi da zai kiyaye gobe bai sake aiwatarwa ba.
To jan hankalin da yake yi ne kan rabuwa da kayan da ba naka ba, ya sa wani matashi masu yin irin wannan ɗanyen aiki suka haushi, sakamakon ganinsa da airpiece a kunne sun zaci sauti yake ji a babbar waya. Sai dai kuma a irin abin nan da ake kira na kare kanka idan ka samu dama shi ya yi har ya samu kansa.
Karamar waya ce bata fi 1000 ba, ina jin rediyo sai wasu suka tsallako daga gefen titi su uku, sai suka fara cewa kawo wayar da take hannunka, sai na ki ba su a lokacin. Kurin sai na ga ɗaya ya fara dalla mun mari, to kafin na ankara kurin sai na ga wani ya ɗauko makami ya kawo mun suka, sai na kauce. Allah ya kiyaye dai bai sa mun karfan ba, na bangaje ɗaya na fita da gudu, Allah ya kiyaye ni, amma da tuni sun mun rauni bacin haka.
To mai sauraro, kasancewar kana bin musanna hankali, yanayin fa ya fara alamta cewa batutuwan da aka daɗe ana faɗa cewa tsaro fa na kowa da kowa ne, ba iya jami'an tsaro ba, ma iya cewa a sama, kun ji yadda kwamitocin masallatai suka zabura, to ita ma rundunar ‘yan sandan Kano ta farka, domin su ma a wannan ƙadami sun tashi haikan don ganin sun ƙurmushe ‘yan daban da kuma masu ƙwacen wayoyi, duba da cewa a batun da za ka ji yanzu, lallai za ka san sun yi namijin ƙoƙari, domin kuwa sun kama wasu gawurtattun ‘yan daba kuma masu ƙwacen wayoyi a mabambantan unguwanni har guda shida.
Shaibu Ali, 22, da wuƙa aka kama ni a dare rawa.
Abdurrahman Muhammadu, 16, da wuƙa aka kama ni a Bacirawa. Dangina Sirajo, 20, da wuƙa aka kama ni.
Ibrahim Awalu, 23, NDC, ɗan sandan noman salon ne suka riƙe da wuƙa.
Nasiru Usman, 18, an kama ni da wuƙa a unguwar Haye.
Sai cikon na shidan, shi kuma bara ku ji irin nasa ban takaicin.
Muktar Yawu, 23, ‘Yan Lemo, da wuka 'yan sandan na ba su kama ni. Ina shan Exol, ina shan Diaza, shine Exol fari ba.
Wai ma tukunna wacce ce faran nan, domin an ce wasu idan sun sha har aljanu iskokai suna iya gani.
A yau gaba abin da ma ba za a gani ba. Komai yanayin duniyar nan zaka ji shi ya canja maka. Zaka ji ka yanayi da dama tana sa ka a ce maka wannan ya je shi can gidan ya haura ya musu sata, ko kuma wancan ya je shi ga can ya riƙe wancan suna rigima, ko ya bubbuga mai ƙarfi, ba wai ba ne ba, duk tana sa haka da dama buga.
Ita farar, Allah ya kare mu. DSP Abdullahi Haruna Kiyawa shi ne maƙogwaron rundunar ‘yan sandan Kano, ya ce daga rana irin ta yau waɗannan ‘yan daba da ma masu ƙwacen waya har ma da masu shirin yi to su zuba, su da su saga wanda zai fasa.
Wasu tsiraru muka samu labarin wai za su fito su kwaci wayan mutane. Lokacin kwamishinan 'yan sanda ya tura 'yan sandansa na Operation Puff Adder, wato dai na kankace kwabo ɗin nan. Allah ya ba mu nasara, lokaci ɗaya muka tattaro su duka da makamansu, kuma suka tabbatar da cewa eh fa sun shirya ne za su je su kwaci waya. To abin da ya shafi tsaro ba wai na iya 'yan sanda ne da sauran jami'an tsaro ba, duk al'umma suna da rawar da za su taka. Sai mu haɗu gaba ɗaya da 'yan unguwanni da 'yan kwamiti da 'yan bijilanti da 'yan sanda da kowa da kowa, sai kaga an ce wai mu zama tsintsiya. To ba wanda ya isa kuma ya kawo mana wani matsala.
To kakaki, ana zargin wasu ɓata gari yanzu sun mimmiƙe ƙafafu, kasancewar kotuna suna yajin aiki, suna aikata laifuka, waɗanda suke ganin ba lallai a kai su kotu ba, ballantana a yanke musu hukunci a miƙa su gidan gyaran hali.
Kana miƙe kafa kace za ka yi laifi, za mu sa hannu ne da wannan gulken namu da AK-47 ɗin mu jawo kafar ka mu wulla ka a bayan kanta mu kai ka mu kulle ka. A doka ta ba mu dama mu ajiye ka mai ta gudanar da binciken da ya kamata. Ko da ma laifin da kai ma na ba da beli ne, ba wai shi ne wai ruwa ta sha ba. Haka tana dawa za mu tattaro ka da bayanan mu gaba ɗaya mu gurfanar da mutum a gaban kotu. Kuma muna gudanar da aikin nan kamar yadda doka ta tanada.
Lallai, rundunar ta ɗaura mara. Kasancewar wasu marasa ta ido na ganin kotuna suna yajin aiki, don haka suke tunanin laifukan da suke tafkawa ba za a kai su kotu ba har a miƙa su gidan gyaran hali, kuskuren tunani ne, in ji mai magana da yawun kotunan jihar Kano, wato Baba Jibo Ibrahim, inda yake cewa, ina, to mai kurman wannan tunani ya faɗa rijiya gaba dubu.
To a irin wannan yanayi aka fidda wani tsari wanda muna da alƙalai guda biyu na magistrate wanda suke zama a ainihin harabar hukumar 'yan sanda ta Bompai, wanda ake gabatar musu da irin waɗannan laifuffuka na manyan laifuffuka, wato capital offenses. Tunda ba su da hurumi da za su yi shari'a a kai, a gabatar da mutum a gaya mar ga dalilin da ya sa aka gabatar da kai, ga tuhumar da ake maka, a ji bahasinsa, sannan alƙali ya ba da umarnin a kai shi gidan gyaran tarbiyya, wanda dama haka yake a cikin tsarin doka.
To Baba Jibo, su waɗannan alƙalai iya Bompai ɗin ne kaɗai suke zuwa su gudanar da wannan shari'o'i, ko kuma akwai wasu ofisoshin 'yan sanda da suke zuwa?
A'a, iya Bompai ɗin ne, ai ka san Bompai nan ne headquarter ta 'yan sanda, kuma nan ne suke da alhakin yin caji akan abin da ya shafi manyan laifuffuka.
A taƙaice Baba Jibo, waɗannan shari'o'i da ake yi a Bompai a daidai gaɓar da ake yajin aikin ma'aikatan kotuna da ma kotunan baki ɗaya, kenan bai saɓa da dokar yajin aikin da ake yi ba, tun da ka ce alƙalai na zuwa Bompan?
Wato abin da nake so ka gane da sauran masu sauraro, tsarin dokoki da muke da su. Duk wata dokar da ka gani, idan an ce maka at every general rules, sai ka samu akwai exception. Duk a tsarin dokokin da muka samu zaka samu akwai togaciya. Togaciyar nan shine idan aka ce maka doka ta ce wanda ya aikata laifin kaza ga irin hukuncin da za a yi masa, to zaka ga a gefe kuma an ce amma. Amma ɗin nan shine exception din. To irin wannan abin yanzu da ya faru, irin wannan abin kuma yanzu da aka ɗauki mataki aka turo waɗannan alƙalai suke yin wannan abin, to yana cikin exception ɗin waɗancan ƙa'idoji na tafiya wancan yajin aiki.
To, nasarar dukkan kowace al'umma tana cikin abu biyu, juriya da haƙuri. To, ɓata gari da ba sa son zaman lafiya a wannan jiha, sai ku gane yanzu lamarin babu sauƙi, harbin kibiya a ido, mai hankali kuma shi ke gane barcin makaho, sai kuma roƙonmu wajen Allah, kar ya karɓi ran waɗannan ɓata gari sai sun tuba sun daina, kuma ya yafe musu, albarkacin manzon Allah. Kuma wannan batu shine jigon rahotannin kafatanin shirin, mai sauraro na yanzu yana da damar faɗin ra'ayinsa a kai ta turo da saƙo a lamba 08091144995, ko ya tafi shafinmu na Facebook da FM Kano ko Twitter @DalaFMKano, har ma da Instagram da FM Kano. Da yardan mai duka za mu leƙa shafin kuma za mu karanto muku ra'ayoyin da kuka turo. Maza ku tafi yanzu. Yanzu haka dai a iya cewa hukumar Hizba ta jihar Kano ta miƙe tsaye haikan don ganin cewa ba a barta a baya ba wajen sanin makamar aiki yadda ya kamata, kuma a zamanance. Hakan ce ma ta sa suke gayyatar ƙwararru daban-daban don ƙara samun horo akan ayyukansu. Har ma kuma a wannan karo suka gayyato ƙwararren nan wajen sanin laifuka da yadda za a magance su, wato, mataimakin shugaban sashen manyan laifuka na jami'ar Yusuf Maitama Sule, Detective Awwal Baladir Iya, bayan kuma kammala ba da horon muka zanta da detective ɗin.
Mun yi shi a buɗe a gaban kowa da 'yan jarida da shugabanninsu da kowa da kowa. An yi abin da idace, kuma sun yi godiya, kuma sun fahimta, kuma sun nuna cewa sun ji daɗi abin da aka yi musu.
Shi ma shugaban sashin ba da horo na hukumar ta Hisba, ACG Idris bin Umar, ya magantu kamar haka.
Duk lokacin da wani laifi sabo ko wani abu sabo ya bayyana, sai ka horar da wato ma'aikatanka domin ganin yadda za su tunkari wannan ƙalubale.
To Allah ya ci gaba da ba mu zaman lafiya da ci gaba da yalwar arziki a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Yanzu kuwa sai mu je ga wani bincike da ya gano cewa baƙaƙen fata sun fi fararen fata jin zafi. Turƙash, ka ji wani zance mai sauraro. Wannan bincike an yi shi ne can a ƙasar Amurka, inda yake nuni da cewa baƙaƙen fata da ke zaune a can ɗin sun ninka sun kuma ninka fararen fata wajen jin zafi. A cewar mutanen da suka gudanar da binciken, sun ce ba talauci ne ke jawo wannan bambanci na jin zafi ba, sai dai kawai domin tarihin wariyar launin fata da keɓewar da ake baƙaƙen fata ne ke haifar da hakan. Sakamakon hakan, yawancin mutanen da ba Turawa ba suna zaune a yankuna da babu bishiyoyi sosai, sannan akwai gidaje a cunkushe da hanyoyi, wanda hakan ke ta'azzara ƙaruwar ɗumamar yanayi da sauyin yanayin. Binciken ya kuma ce gidajen da ake yi da kankare da kuma hanyoyin kwalta suna ƙara wa yanayi zafi, abin da ya sa dare da rana suke cikin yanayi na ɗimi idan aka kwatanta da yankunan karkara. To mai sauraro, kasancewa wannan bincike a ƙasar Amurka aka yi shi, kuma a can ɗin akwai fararen fata da baƙaƙen fatar. Hakan ya sa muka aro domin yafawa a nan Najeriya, kuma a cikin wannan jiha ta Kano, inda na tashi jakadiyar Suda Maryam Muhammad Usman domin jiyo mana ta bakin baƙaƙen fatar da ma fararen kan wannan bincike, ko su a nan Kano me za su iya cewa, inda ta fara mana da ɓangaren baƙaƙen.
Ni dai a matsayina na baƙar fata, duk inda za a je ma farare bata su bata iya ɗaukar abin da baƙaƙe za su ɗauka.
Baƙar fata duk inda ya je, ko zafi ko sanyi ko ma menene, ya fi farar fata juriya akan ko ma wani hali ya tsinci kanshi.
Duk bige ne wata fara ta ce miki tana jin zafi, wata baka a ce wai ba ta ji. Saboda su farare ne ana ganin kamar ko fatar su bata da kwari, tana da kwari, mu mata mu tana da kwari, amma kawai saboda mu duhun mu ne yasa ba za a gane jin zafin da muke ba. Su kuma saboda su farare ne, daga rana ta taba su sai su ɗan yi ja, mu kuma mun yi jan ma baki ba zai nuna ba, shi yasa.
Daidan wani karkataccen wani, su ma fararen fatar sun wasa harshensu inda suke faɗin cewa.
Tabbas kowanne farin mutum ya fi ai baki jin zafi. Kin gani yanzu idan zafi ya zo, wallahi Allah ya da kika san nake tattakurewa gaba ɗaya, bana sakewa saboda zafi, gumi ko ina jikina sai na ji haɗa min zafi. Kin ga ido na yadda yake yin ja.
Duk wani abu da mutum baki zai yi, babu abin da zai gagare ni. Kuma duk wani da ake cewa sun fi mu jin zafi, to ni duk ban yarda da wannan abun ba. Duk wahalar da zai sha, ni ma zan sha ta, zan jure ta. Duk ɗaya ne, ba wani bambanci.
To a nan za mu saba wannan labari waƙafi domin bai ƙare ba. Idan Allah ya amince, a shirye-shiryenmu na gaba za mu ɗora. A nan kuma a iya cewa da alama almajirai masu yin bara na ci gaba da bijirewa matakin da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka na haramta bara tintintini, wanda a wancan lokacin gwamnati ta ce duk yaro ko babban da aka kama yana bara, to za a kamo mahaifinsa ko mai kula da shi, ko ma a gurfanar da shi a gaban kotu, saboda rashin mutunta dokokin jiha. To duk da wannan gargaɗi ko doka, a iya cewa fa har yanzu akwai saurar na kaba. Ko da yake dai kar mu yi wa kalaman namu rigataran gwaɗa. Dokar ma na nan ne, ko kuwa sabunta ta aka yi, ko kwaskwarima. Wannan wata gaba ce da za mu nemi ba'asin karya ta a nan gaba. Cikin lamarin barace-barace da almajirai ke yi, wasu na zargin suna tafka hali irin na ɓera, har ma da shiga aikata muggan laifuka. To hakan ce ta sa wata mata ta sha alwashin har abadan abadina, ba za ta ƙara ba wa almajiri sadaka ko kuɗi, ballantana ma abinci.
Ko ina dalili ga tara bakinta.
Kwana biyu tsakani na da daga makaranta ina jin yunwa, na ɗora girki na tafi ɗaki ina kwance ina jiran abinci ya sauka. Kawai sai na da na ganin ma an ɗauke tukunyar gaba ɗayanta. Sai daga can na dinga dubawa ban gani ba, sai na ƙara leƙa a soro. Dan ni na yi tunanin aljanu ne dan na tsorata naga tukunyar a soro a ajiye.
Sai kuma gaba ta biyun labarin bayan wannan na farko.
To ranar nan kuma na je maƙotanmu, nan ma na dawo na shiga cikin ɗaki, kawai sai na ji ana buruntu. Saboda kicin ɗinmu da soro da kicin gaskiya ba wani tazara ne sosai ba. Ina leƙowa kawai sai na ga almajiri.
Shi anan kin kama shi?
A nan na kama shi, eh.
Hannu da
Sai na ce ya aka yi, sai ce dan Allah ruwa zaki tsamman zan sha. Na ce okay to. Na zuba mai ruwan ya tafi, amma ban shige ɗaki.
Lamarin fa bai tsaya a nan ba, sun ƙara yi mata a karo na uku.
Ranar kuma mamu tana zaune sai ya shigo, kawai kansa tsaye ya shigo ba sallama ma. Shigo yana shigowa ta ce ya aka yi, sai ya ce bara na shigo ne. Ta ce bara kuma ba sallama, ai ba a tsakiyar gida ake bara ba, a ƙofar gida ake bara. To shine dalilin da yasa gaskiya bana yanzu taimakon almajiri ko bara na.
Ba ganewa suka yi ba kwa ba su ba, shi yasa suka yanke su zo su ɗauka kawai su tafi.
Ba wai alfahari ba ko wani abu, gaskiya ko girki nake ba ma ni kaɗai ba, kaf gidanmu da unguwanmu idan ana girki ana ba almajiri kasansa.
To shi ma wannan labari a nan za mu masa turki, domin akwai ci gabansa da yardar Allah, shi ma shirye-shiryenmu na gaba.
Baba Suda, Sarkin Labari.
Tammat bihamdillah. Sunana Aliyu Wali da na ja ragama wannan shiri na wannan rana, har muka zo wannan gaba da za mu ƙarƙare. A madadin Muzammil Ibrahim ya kasai da ya sanya idanu don ganin cikar kamalar shirin, sai tallafin Hassan Mamuda da kuma Aisha Shehu Kabara, sai kun sake jina nan gaba.